A taƙaice dai idan mutum ya tashi yin alwala a aikace yadda take a sunnar Manzon Allah, yadda hadisi nuna cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Usman dan Affan da waninsa, yadda ya nuna shine mutum zai zuba ruwa a tafin hannunsa na dama, sai ya hada da na hagu din, ya murzuka su da juna, ya wanke, ya wanke zuwa nan wuyan hannu, duk ya murzuka su da juna cikin tafukan da wajen tafukan da tsakankanin yatsu, ɗaya kenan. Sai ya sake ɗiba, sai kuma ya sake wankewa a haɗe haka, nawa kenan? Biyu. Sai ya sake ɗiba, sai kuma ya sake wanke su a cakuɗe da juna ba a ware ba, nawa kenan? Abin da nake nufi a cakuɗe da juna ba a ware ba, wato ba wai sai ka ware na dama ka wanke shi so uku ba, ka ware na hagu ka wanke so uku, in ka haka kayi shida. A haɗan ake son ka wanke su har so nawa? So uku. Duk wanda ya ware na dama daban na hagu daban, to ba haka ake nufi ba. In mutum ya yi da baka cewa ya yi kuskure, muna fatan Allah ya yafe masa, amma bai yi yadda annabi ba. Idan kai haka har sau uku to ɗaya kenan. Daga nan sai ka kamfaci ruwa a tafin hannunka na dama, sai ka gumtsa da baka, ka kurkura, ka kurkura, sai ka tofar. Wanda ya rage a tafin hannun sai ka shaƙa. Idan ka shaƙa kuma sai ka ɗauki yatsunka da babban ɗan yatsa da manuniya ka ɗora a kan hancinka sai ka fatar, ɗaya kenan. Ka sake ɗiba, ka gumtsa, ka kurkura, ka tofar, sannan kuma ka shaƙi wanda ya rage, biyu kenan. Ka yi haka har sau uku. Ba wai ka kurkure baki kana ɗebo ruwa kana kurkurewa sau uku sannan kuma ka shaƙa ka face sau uku ba, ba haka ake nufi ba, hadisi bai ce haka ba. Da hannu da ba na nuna maka ka ɗauki hannun dama ka ɗora akan hancin da shi za ka face kenan.
Assalamu alaikum.
Bari mu gama. An fahimci wannan? Daga nan wurin sai me? Sai wanke fuska. Ka ɗebo ruwa ka wanke fuska. Fuska shine daga kunnen dama zuwa kunnen hagu, faɗinta kenan, tsawonta kuma daga maɓuɓɓugar gashi na al'ada wanda aka saba gani. Abin da yasa suke cewa na al'ada saboda ba a hukunci da mai sanko, tunda shi maɓuɓɓugar gashin wani yana fara daga tsakiyar kai, to ba a cewa daga can zuwa nan inda ba gashi nan ne fuska. A'a, daga inda al'adance nan gashi ya fi zuwa. Ko da mutum mai sanko ne a al'adance ya kamata nan a samu, amma samu ne ba a yi ba, to sai ya faro wankin daga nan, ba wai daga can inda gashi yake har zuwa ƙarshen haɓa, wato haɓar mutum, ƙarshe inda gemu yake kenan. To lokacin da ya ɗebi ruwa, ɗiban nan na farko duk zai haɗe ko ina ya game, daga kunnen dama zuwa hagu, daga maɓuɓɓugar gashi zuwa haɓa, ko ina, to ɗaya kenan. Ya sake ɗebowa ya haka, biyu kenan, ya sake ɗebowa ya haka, uku kenan. Inda zai ɗiban farko sai ya wanke kumatun dama, ya ɗebo na biyu ya wanke kumatun hagu, to ya wanki ɗaya kenan, saura wanki biyu. Ana son kowace ɗiba sai ka game duk inda ma'anar fuska ta kunsa, sannan ne ya zama mai ɗaya. Idan mutum ya gama wannan, sannan sai ya wanke hannun dama har gwiwar hannu so uku, ya wanke hannun hagu har gwiwar hannu shi ma so uku. To daga nan gurin sai ya shafa kansa. Shafa kai kuma zai jika hannunsa da ruwa ne, ba ɗiban ruwan zai bai, da ya jika hannunsa haka ya wadatar. Shikenan sai ya ɗauki babban ɗan yatsansa na hannun dama ya sa a kunnen dama, na hannun hagu ya sa a kunnen hagu, ya haɗe yatsun daga nan maɓuɓɓugar gashi, ya yi da su baya har ya je ƙarshe. Idan ya je ƙarshen inda gashi yake, sai kuma ya sake dawo da su gaba. Ba lallai ne yan yatsun su tsaya a hakan ba, don ƙila lokacin sa iya fita ko su zo nan duk ba damuwa, amma dai dan dai ka samu saitin yi yadda za ka haɗa haka, ka je can baya da su sannan ka yo gaba da su. Wannan lemar da ta yi ragowa, wannan lemar da ta yi ragowa da ita ne kuma za ka shafi kunnuwanka, ba sai ka sake tajdidul ma'i lahu ba. Dan hadisin manzo Allah ya ce al-udhunani min ar-ra's, kunnuwa ɓangare ne na kai. Malamai suka ce abin da hadisin ke nufi, ruwan da aka shafi kai da shi ake shafar kunnuwa, sannan kuma yadda shafar kai wajibi ne, shafar kunne ma ya zama wajibi ne, ba wai sunna ne ko mustahabi ba. Shine ma'anar al-udhunani min ar-ra's. To shafar kunne kuma manuniyar dan yatsan ka na dama zaka sa a kunnen dama, na hagu a kunnen hagu, babban dan yatsan sai ka sa shi a ƙarshen fatar kunnen daga ƙasa, sai ka biyo da shi bayan kunnen haka zuwa nan, shikenan ka gama. To idan suka yanke kafar dama zuwa idan sawu, kafar hagu ma zuwa idan sawu, ko ina ka tabbatar ruwa ya shiga, musamman lokacin sanyi zaka diddir, zaka sassa dan saboda lokacin zaka zuba ruwa sai ya faranye a cikin ka saboda sanyi. To.
Wannan manzon Allah ya ga sahabbai suna dan shafawa sama sama, ya ce wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil, sai da mai taso uku. Yace azaba ta tabbata ga dagadagan da ba su ji ruwa ba, azaba ta tabbata ga diddigen da bai ji ruwa ba, har sai da mai taso uku da gira zanar da su. To shi kenan da mutum ya gama alwala. Ka ƙyale mana in gama. Kun ji waɗannan ababen? Waɗannan su ne ayyuka a cikin alwala. To yawanci ibada za ka ga tana da abin da ake kira af'al, tana da abin da ake kira kuma aqwal. To waɗannan duk meye sunan su? Ayyuka. Shin alwala tana da al'aqwal? Al'aqwal shine abin da mutum zai yi da baki, ba abin da zaka yi da gabbai ba. Dan wannan abin da muka faɗa duk da me ake yin sa? Da gabbai ake yin sa. Wato kenan akwai wani zikirai da suka shafi alwala? Eh, akwai zikiri guda biyu. Na farko kafin ta, na biyu a ƙarshen ta. Na farkon ta shine basmala. Kana kulla niyya a zuci zaka fara wanke hannu, zaka yi bismillah, ba za ka karasa ar-rahman ar-rahim ba, dan hadisin ya takaita akan bismillah. Idan ka kare ɗin nan ka je wankin kafa kuma zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Zaka takaita. Idan mutum yayi wannan alwala ta riga ta kare. Ba sai ya daga hannu ba, wannan daga hannu bid'a ne, ba ya da asali cikin addini. Wanda suke daga hannu haka ba wani asali. Bai tabbata ba. Abin da yasa ban karasa ba cewa wajen alimin wa salihin da da'ifi ne, amma wajen alimin tawwabin da alimin mutatahhirin wannan shine ne. Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin, a nan hadisin ya tsaya. Amma wajen alimin min ibadaka salihin wannan da'ifi ne. Kaga waɗannan su ne af'alul wudu da kuma aqwalul wudu. Zikirin ta guda biyu ne, farko da ƙarshe, basmala da kuma kalmar shahada da kuma Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin a ƙarshe. Ayyukan alwala kuma ga su ne waɗannan ababen da muka lissafa.
Akan kallon. Tambaya ta biyu ce. Ɗaya wajen shafa fuska. Mutum zai amfani da hannu biyu ne ko dai ɗayan dai shine a hukunci?
Wai wajen wanke fuska?
Eh.
Wannan an bar ƙofa a buɗe. Za ka iya amfani da hannu biyu, wato ɗayan kan ɗaya haka. Za ka iya amfani kuma da ɗaya. Duk wanda kai yayi wajen wanke fuska ba wajen shafar fuska ba.
Sai wajen addu'a da ake ta ƙarshe kafin wanke ƙafafuwa ne ko dai bayan an wanke?
Sai bayan an kammala alwala gaba ɗaya ne ake addu'a. Ba wai kafin wanke, sai ka kammala alwala gaba ɗaya. Yanzu ka tashi ne sai kai wannan addu'a.
Mutane sukan sa ɗan yatsa su ta haka su kurkura baki.
Me kurkure baki baya buƙatar sa ɗan yatsa. Ruwan zaka sa kurkura ka fitar. Idan kana maganan asiwak, shi wannan hukuncinsa daban. Shi kana yin sa ne kafin ka fara alwala. Dan abin da ake nufi da asiwak shine yin amfani da ko itace ko brush ko tsumma ko ɗan yatsanka ka daddarza haƙoranka domin dattin ya fita. Shine. Amma lokacin da ka zo kurkure baki a alwala, baya daga cikin ma'anarsa sa ɗan yatsa kana, duk da cewa mun saba muna yi yau da gobe, yau da gobe, wajen na ba da ka zalaka ya faru na. To shine, amma dai hakikanin kurkure baki kawai zaka sanya ruwan ka kaɗa shi a bakinka sannan sai ka furzar, kawai shine wannan kurkure baki. Amma wancan sunan shi asiwak. Sawa'un kayi amfani da asuwaki, kayi amfani da ɗan yatsa, kayi amfani da wani tsumma, duk dai sunan shi mai asiwak. Wato sanya wani abu dan kankare dattin da ke kan haƙori. Alaikum salam.
Ana za ga wasu kuma ba sa magana suna alwala gaba ɗaya.
Ba haramta mutum magana ba dan yana cikin alwala, zai iya magana idan ya so, idan kuma ya yi shiru ba laifi ba. Amma dan ya yi magana babu wani laifi a kai.
Ko sallama ga masa ba zai amsa ba.
Zai ansa idan aka ce assalamu alaikum zai ce wa alaikum salam. Ba a cewa ba a haramta mutum yin magana ba dan yana alwala, dan alwala ba sallah ba ce. Ina fata an fahimta. To ina fatan dai mun fa'idanta duk da cewa abu ne da kowa ya iya shi, amma dai maimaita abu haka wani lokaci yakan taimaka. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Akwai wata qira'ar da take cewa wa arjulikum ila al-ka'bayn. An gane ko qira'ar arjulikum idan aka yi wa lamun din kasra, wato ya zama arjul ma'tufun ala ru'us. Da Allah ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, Wa arjulikum, kuma ku shafi kafafun ku kenan. Amma kira'ar wa arjulakum, to ku wanke kafafun ku. To kuma kowace kira'a ce tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai malamai suka yi maganganu masu yawa, amma mafi tsaftar maganganu su ne maganganu guda biyu. Magana farko wanda ce kira'ar wa arjulakum garau take kan wanke kafa, kira'ar wa arjulikum mujmala ce. Sai mu koma zuwa ga hadisi mu ga yaushe ne manzon Allah ya shafi kafa, a kullum yake shafar kafa ko kuma sai in ya sanya huffi ko abin da yake cikin ma'anar huffi. Kun gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, Allah ya kawo kirawoyin guda biyu don wancan ta ba da ma'anar wanke kafa, wannan ta ba da ma'anar shafar kafa. Wanke kafa idan kafar ka ba huffi lokacin da ka zo alwala ko kafar ka ba safa. Amma shafar kafa, kamar misali kayan alwala da safe zaka fita ofis ko kasuwa da alwalarka, sai ka sanya safa a kafarka ko ka sanya takalmi lokacin sanyi bayan safa. To yan azhar ta yi alwalarka ta warware, to idan ka zo ba sai ka cire safa ka wanke kafarka ba, sai ka yi shafa akan safa ko ka yi shafa akan kofi ko ka yi shafa akan takalminka ka yi sallah akan haka. Amma idan har ka cire kafarka ta fito waje, to kuma sai ka yi, sai ka wanke kafarka ke. Da haka kirawoyin guda biyu sun ba da fa'idar kowanne, illa iyaka ga halin da ake yin shafa a ciki, ga halin da kuma lalle wanke kafa a ciki. Amma idan mutum ya ɗauki ɗaya jefar da ɗaya, to ya kuskure. Idan haka su Shi'a sai suka jefar da kira'a wa arjulakum wanda take nuna wajibcin wankin kafa, sai suka ɗauki wa arjulikum. Da haka ɗan Shi'a ko da shafa ko ba shafa, shi baya wanke kafa wajen alwala, shafa kawai. To amma Ahlus sunna su suka fi kowa da bauta da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. Shi yasa sun yi imani da kira'ar wa arjulakum mutawatira ce, suna aiki da ita, da kira'ar wa arjulikum mutawatira ce, suna aiki da ita. Yan Shi'a kuma sun ɗauki wancan sun yi imani, wancan kuma sun jefa. Da haka sai a ce da su a fato minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu